أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي.
ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya saboda ga Allah madaukakin sarki, mahalicin kowa da komai, wanda ya turo annabawa da manzanni, wanda ya cancanci cikakken yabo. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya turo shi mai shiryarwa, mai bishara da gargaɗi da jan kunne ga al'umma gabaki ɗaya. Allah ya turo manzon Allah yana bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, da kafirci da imani, da shirka da tauhidi. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ku yan uwana musulmi, hudubar mu ta yau tana magana ne akan abin da ya faru a wannan gari namu na Kano mai albarka a wannan sati, a Alhamis da ta wuce, ba ta jiya ba, yanda wani mutum zindiki, kafiri, murtaddi, wanda yake danganta kansa zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya, sufanci, ya ce shi ɗan faida ne kuma 'yan haƙiƙa ne, ɗan haƙiƙa ne. Ya yi bayani dalla-dalla, alhamdulillah, ba sai an yi dogon jawabi ba. Ya faɗi shi waye kuma daga ina ya bullo. Ya ce shi suna cikin mabiya Sheikh Ibrahim Inyas a Senegali. Ibrahim Inyas ɗin nan malami ne daga cikin malamai da ake ambatan cewa malamai ne a wannan duniya, ko a wannan ƙasa tamu, ko a wannan ɓangare namu na Afirka. An haife shi a ƙasar Senegal shekara ta 1320 Hijiriya. Ranar Alhamis aka haifi Sheikh Inyas bayan sallar la'asar a tsakiyar watan Rajab. Babansa sunansa Sheikh Abdullahi Inyas Ibn Muhammad, mahaifiyarsa ita ce Sayyida Aisha bint Ibrahim. Ya tashi ya girma a ƙarƙashin kulawar mahaifiyarsa da babansa. A wurin ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda wani babban malami a Sheikh Sayyid Ali Sisi ya faɗa, kamar yadda kuma ya zo a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbas. A kan Inyas aka zagi Annabi a Kano. Wannan Inyas da ake sa hotonsa a mota, wannan Inyas da ake sa hotonsa a gidaje, wannan Inyas da ake sa shi a key holder. Daman malaman sunna sun yi bayanin a daina bautar hotuna, a daina liƙa hotunan malamai a gidaje, a ɗakuna, a masallatai, a daina, saboda bala'in da haka yake iya jawowa. Amma yanzu ga gaskiya ta bayyana kyauta. Ya rage wa waɗanda suke liƙa waɗannan hotunan su san cewa ga masu hotunan abin da suke nufi. Yana da maganganu da yawa a cikin abin da mai zagin nan ya faɗa na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cin mutuncinsa. Da yawa yawa cikin maganganun da suke faɗa maujudun, yana nan, shi kansa Ibrahim Inyas ɗin ya faffaɗi wasu da yawa a cikin littafansa. Shi yasa idan an yi magana akan wannan, idan kullum maciji in baka kashe, in baka sare kansa ba, to baka kashe barnar ba. Shine maganin kashe maciji, ka gutsure kanshi. Yana nan a littafi, kuma abin da ya gina su akai kenan. So duk waɗanda za su fito su yi inkari abin da wannan mutumin bai yi ba, ya yi ba daidai ba ne, kuskure ne, to ku ce a daina bin Inyas. Wannan shine zai taimaki 'ya'yanmu da jikokinmu da suke zuwa. A bi Allah, a bi manzon Allah, kamar yadda wannan shine da'awar dukkan musulmi na ƙwarai. Daga cikin maganganunsa shi Sheikh Inyas, kamar yadda na ciro wannan magana a cikin littafin shi Inyas ɗin, Jawahirul Rasail, yana nan littafin, duk wanda yake karantawa ya sani ga abin da ya ce. Ya ce inna Allah ta'ala qad saqal wujuda bi asrihi masaqal halaki. Allah ta'ala ya kora mutane, halitta ga baki ɗaya ya kora su zuwa ga halaka fi hadha zamani, a wannan zamani. Haka ya ce, Allah ya tura mutane zuwa ga halaka a wannan zamani. Fala yanju minhu ahadun, ba wanda zai kuɓuta daga wannan halaka da Allah ya tura mutane. Kuji ba, Allah ya tura mutane halaka, ba mai kuɓuta.
Fala yanju minhu ahadun illa man razaqahu Allahu bi mahabbati Shaykh Tijjani. Ba wanda zai kuɓuta daga wannan sai wanda Allah ya azurta shi da son Shehu Tijjani. Mutumin nan da ya zagi manzo Allah cewa yayi sallar da ake bata mana lokaci akai, ilimin da ake bata mana lokaci ana damu mu je mu ilimi mu karatu, abin da ake so soyayya, soyayya, kaji ko? To akan soyayyan ne suka zagi annabi. To shine kuma ake cewa mutane ku so Allah, ku so manzon Allah sama da son kowa, shine adalci. Nayi wannan shimfiɗan ne don a gane masu waƙe-waƙen nan a ina suke ciro maganganunsu. A littattafai ne, wallahi tallahi koya musu ake yi. Kuma idan ba a yadda ba, a ba mu dama mu fito ƙofar mata filin stadium mu ɗebo littattafan, za mu yi bayani dalla-dalla inda waɗannan maganganun suke cikin faɗa da shafi da bugu wallahi. So abin da za a yi a magance wannan matsalar kar ta maimaitu, shehunnai waɗanda suke yin ɗariƙar da ikhlasi, Allah ya saka da alkhairi, wanda suka fito suka yi raddi suka yi suka, ku ce a ɗebo waɗannan littattafan a ƙone su, a daina karantawa, kuma a daina koya mutane su. Amma dan an zo an ce bai daidai ba, jinin su ya halatta, wane ne wane ne, to littattafan da suke karantawa ba. An fahimce ni? Wannan bawan Allah ya yi wannan abin Alhamis da ta wuce, kamar yadda na faɗa a unguwar Makwarari. Mutanen Makwarari kuma Allah Ubangiji ya mana afuwa da mu da ku gaba ɗaya, masifa ta sauka a unguwarku, sai a ji a ta istighfari da mu gabaki ɗaya. An yi bala'in da ba a taɓa yin sa ba a tarihi. Kuma abin ciwo, abin bakin ciki, taron maulidi, maulidin nan da aka ce jama'a a daina yin sa, ba sunna ba ne, ba addini ba ne, bid'a ne. To a cikin sa aka yi wannan barnar. A wani loko, wai lokon Afawa, Hassan bin Sabit mawaƙin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya mai da martani akan masu zagin Annabi a tun Fatu Makka, kamar yadda Ibn Hisham ya faɗa. Ya mai da martani akan masu zagin Annabi da cin mutuncin Annabi. Kafirai ne fa, kafirai. Wallahi wannan mutumin maganar da ya faɗa maganar ba ta da kyau, abin muni. Jama'a ku ji da kyau don ya shiga tarihi, kar wani ya ji ya ce me aka faɗa. Cewa ya yi a wannan taro bayan ya ci mutuncin mutane, ya ce ku shehunnai dattawa masu furfura, mutuncin hudubar ku ta sa ba ku faɗa mutane gaskiya, darajar rawaninku da mu'amalar ku da mutane, mu yara ne matasa, ku ba mu ba ma jin kunya kowa, ba ma ganin mutuncin kowa, za mu faɗi gaskiya. Haka ya faɗa. Ya ce wallahi tallahi akan Inyas, son Inyas. Ya ce wallahi wallahi wallahi, ya yi rantsuwa. Jama'a muna da shi, wallahi da ba da huɗu ba juma'a ba ne sai mun sa muku kunji. Muna da irin waɗannan waƙoƙin da ake tabargaza sun fi 40 wallahi. Ya ce ko Muhammadu ne, subhanallah, a'udhu billah, ina masoya manzan Allah, kaji masu da'awar cewa su suke son annabi. Ya ce ko Muhammadu, ko ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce ko Muhammadu ne ya zo ya taɓa ya sai sun taka shi, a'udhu billah. Akwai kafircin da ya wuce wannan? Akwai kafirci da zindiƙanci da ya wuce wannan? Idan masu sauraron ba su gane ba sai ya daɗa maimaitawa, ya ce ko Muhammadu in ya dawo daga Madina ya taso daga kabarinsa. Kaga dan a kore shakka, dan kar wani ya ce Muhammadin bakin ruwa ake nufi, Muhammadin kurna ake nufi, sai ya ce daga Madina, daga kabarinsa. Gaba ɗaya identification ya yi. To wannan shine abin da ɗan faida, ɗariƙar faida, ɗan haƙiƙa ya faɗa. Kuma wannan haƙiƙa haƙiƙa ɗin muna jin ta ana faɗa, malaman suna faɗa cewa su bayan haƙiƙa ne. Akwai yan haƙiƙa, akwai zahiri. Ya ce to aƙidar su ce ta yan haƙiƙa, kuma tana nan a rubuce a littafi. Hassan bin Sabit ya mayar da martani ga masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waƙoƙinsa masu yawa, hajauta Muhammadan wa ajabtu anhu inda Allah fi dhakal jaza, har izuwa ƙarshe. Babu lokaci. Babu mamaki duk malamin da ya gina mabiyansa akan kuskure ya bari ya mutu bai tuba ba, to wallahi sai ya girbi abin da ya gina su akai. Shi yasa kullum ake cewa malamai ku ji tsoron Allah, ku gaya mutane gaskiya. Idan kun faɗi alheri, alheri shi zai biyo bayan ku. In kuka shuka mutane sharri, to sharrin shi zai biyo baya. Ya faɗa cikin maganganunsa wannan malami, yana nan cikin littattafai suna nan da yawa, cewa wa anna atba'ahu, ya ce shi na farko dai shine sahibul faida at-tijaniya, Shine ma'abucin faida Tijjaniya wanda Shehu Tijjani ya bada albishir a kansa. Haka ya faɗa Sheikh Ibrahim Inyass. Ya ce kuma mabiyansa yadkhuluna aljannata bighairi hisabin walau kanu kuffara, za shiga aljanna ba hisabi ko da kafirai ne, ko da ba su aikata komai ba a cikin addini, ko da kuma sun halatta duk abin da Allah ya haramta. To malam, kana mamaki dan wani ya zo ya buɗe baki ya faɗi magana akan annabi, alhali yana bin aƙidan mutumin nan? Jama'a, wannan ilimi ne, ba zagi, ba cin mutunci, ba yarfe, yana nan a littafi. Kara ake wallahi, shi yasa ba a fito da abun ana faɗa, saboda 'ya'ya da jikoki da mata da suke cikin gida suna fahimtar sunna. So amana ta ilimi, in an faɗi an yi barna a yi bayani. Da'awa ta ƙwarai, duk malami na ƙwarai in an yi barna ya yi bayani. Allah ya saka da alkhairi da wasu daga cikin shehunai a garin nan sun fito sun yi bayani. Ko ma me dai sun faɗa a baka, sun ce ba su yadda ba, su da kansu suka ce hukuncin wannan mutumin ya ridda kuma a kashe shi. To ba ya ridda kawai a faɗa a rediyo a kashe shi ba, ku bi kadu tun da ya muku barin mabiya, ku sa a kama shi a kashe shi. Littattafan da kuma ya karanto ko suka karanto irin wannan, to ku sa a ainihin wato ƙone su. Abun mamaki, kwanaki can akwai wani wanda ya waƙe-waƙe a nan, mun faɗa, lam yalid wa lam yulad suka yi. Me lam yalid wa lam yulad? Ba sifar Allah ba ne, ba qul huwallahu ahad ba ne? To wallahi lam yalid wa lam yulad nan tana nan a rubuce a cikin littattafan su. Wallahi mutumin nan lam yalid wa lam yulad ɗin nan da yayi da zagi, aka kira sunan shehi, aka zagi Ubangiji. Mawaƙan nan, yaran nan suna nan, har lambar wayarsu suke sawa. In kana da neman ƙarin bayani kame ka ambace su. Kuma sau da yawa in sun zo sai sun yabi sunan malaman nasu, mabi shehunan sai sun yabe su. A lokacin da aka yi wannan zagi annabi, akwai wanda ya lam yalid wa lam yulad ɗin nan yana wurin, har sai da aka kira shi aka yabe shi aka faɗi alheri a kansa, saboda shi ɗan tabargaza ne, yana nan a wurin. Ake cewa mutane ƙarya, wai wai Hisba ta kama shi ko na ba wai kama shi? In an kama shi me yasa gashi nan a wurin da sunansa aka faɗa? To sun yi an ƙyale su, sun yi an ƙyale su. To wallahi tallahi idan ba a ɗauki mataki akan wannan mutumin ba, to ku jira arnan ƙasan nan kuma za su yi ta fitowa suna tsine wa manzon Allah, suna la'antarsa, ba wanda ya sai magana. To kun koya musu a cikin ku kuna yi, kuma ba ku da adalci, kuna da munafurci, ba ku ɗauki mataki akan shi ba. Sai wani arne a Sabon Gari ko wani arne a kudu ya zagi annabi, za a ce za a zage shi, ko wata Denmark ko wani Faransa. Zagi zagi ne gabaki ɗaya. Kun ji abin da malamai suka faɗa, da wanda musulmi yayi da wanda ba musulmi yayi ba, duk sunansa zagi, kuma hukuncin wanda ya zagi annabi a kashe shi. Me yasa lallai ne sai an ɗau mataki akan wannan? Babu yadda ba ko kwana kenan sallah. Idan ko ba a ɗauki mataki a kansa ba, to munafurci ake. Kuma hukuma ita ce mai ɗaukan matakin nan. Wajibi mun yi ijma'i sai an kashe mutumin nan. Shehunan ɗariƙa a garin nan wasu daga cikinsu sun fito sun faɗa cewa a kashe shi, ku kashe shi. In ban da nifaka da munafurci irin ta garin nan ba, wai har lauya aka ɗauka mai, wai wani kotu, wai lauya, wai lauya. Ba ma san komai, kashe shi muke so, ba ma san wata shari'a. Wata shari'a bayan abin da ya fito fili ya faɗa kowa ya ji kamar yadda rana take fitowa. Ba wani zaman kurkuku da wani prolonging wasu wani protocols a yi can a yi nan, a kashe shi kurum. Idan ku ba kashe shi ba ku ɗauki mataki ba, to kun buɗe ƙofar barna, kowa ma zai iya zuwa da ƙungiyar sai zagi annabi. Wannan shine saƙonmu. Jama'a, daga cikin fitinar da take damun mutane a wannan zamani, wannan matsala ta sufancin nan shine kullum ake gaya mutane. A yi wa mutane adalci, a gaya musu gaskiya mai ke tattare da ita, mai ke cikinta. Wannan matsala ta faida, ta ilim, ta haƙiƙa ɗin nan, duk ita ce ta tsuguna ta haifi waɗannan barna, suka fitar da mutane daga hanyar musulunci na ƙwarai, suka koya mutane kiran wani Allah, suka shigar da aƙidu waɗanda iyayenmu da kakanninmu da sahabbai ba su gaje su ba, suka lalata shari'ar musulunci, suka shigar da dukkan shaidanci da barna, suka lalata ɗabi'u na ƙwarai, suka ɗaukaka darajar malamansu da shehunansu sama da matsayin Allah da manzanninsa ga baki ɗaya. Wannan rushe musulunci ne, wannan ɓata musulunci ne, kuma wannan yaƙar addinin musulunci ne ƙarara, ba wani ɓoye-ɓoye. Malamai tun can ba su gushe ba suna maida mutanen martani. Ga Imamu Shafi'i, kowa ya san Imamu Shafi'i, ya faɗa cikin maganganunsa da yawa, ya ce wallahi da mutum zai shiga sufanci A farkon yini, wallahi yamma la'as azhar ba za ta yi masa ba, wallahi sai ya zama dolo. Haka Imamu Ahmad ya, Imamu Shafi'i ya faɗa. Ya sake faɗa yake cewa ba wanda zai tsaya lazimci irin wannan aƙida da wannan yaro ko wannan mutumin ya zo ya fito yake zagin annabi. Ya ce duk wanda ya lazimci wannan 40 yawman, kwana 40 kawai, ba wanda zai wannan fa'ada ilaihi aqluhu abadan, wai hankalinsa ya dawo masa har abada, in ji Imamu Shafi'i. Ya ku yan uwana ku sani wannan matsala ɗin matsala ce ta aƙida ta ƙudiri fa. Kuma ba wani magana cewa wai wannan baya wakiltan wasu, ya faɗi wanda yake wakilta mana, ya faɗi daga inda yake, kuma abun yake a rubuce yake a cikin littattafai. So ku malamai mabiya ko masu da'awa a wannan hanyar ya muku barna saboda ya bayyana abin da yake ba a so a bayyana. Akwai shehin malami a nan, Abubakar Atiku sunan shi, daga cikin shehunnai, ya faɗa ya ce yana jan kunne a cikin littafin shi yake faɗa, ya faɗa ya ce yana jan kunnen mabiya akan a daina tona sirri, a daina tona sirri. Wannan Shehu Ibrahim Atiku ɗin, Abubakar Atiku, shi ne lokacin da Shehu Inyas ya zo nan garin ya tarar da su, ya ce masa ka tarar da mu, mu ma kafin ka zo mu ne wakilan Sheikh Tijjani akan ɗariƙar Tijjaniya. Sai Inyas ya ce musu ya zo musu da tarbiyya, ƙarar haka ya faɗa, ce ya zo musu da tarbiyya wanda su ba su da ita, irin tasa ta daban ce. Duk wanda yana da rubuce a littafi. To shi ya faɗa ya ce a daina tona sirri. So yawanci wanda suke faɗa din akan me yasa ya tona sirri, an yi hira da wani ya ce to maganinsa sirri ne, wa ce faɗa? Ka gani? To mu kula, mu sa ido, mu lura. Aƙida ita ce mafi muhimmanci a rayuwa. Ga Imamu Shafi'i ya yi raddi, ya faɗi abin da ya faɗa. Kuma wannan matsalar fifita waliyi akan annabawa ko Allah ba wani abu ne bako ba a cikin littattafai, yana nan a rubuce, yana daga cikin aƙidar su, malaman su sun san abin da ke cikin zukatan mutane. Babban malami cikin malaman su ana ce da shi Abdul Aziz Dabbagh, ya faɗa wa mabiyansa ya ce ku daina ɓoye mun abin da yake faruwa akan ku na duniya ko lahira, ku gaya mun hatta saɓon da kuke, ku gaya mun, in ba ku gaya mun ba ni zan gaya muku, na san duk abin da kuke. Haka ya gaya wa mabiyansa. Wannan magana kuma tana nan kamar yadda na faɗa a cikin wannan littafi na Al-Ibriz, littafin su ne. Sannan kuma sun san gaibu, duk abin da yake gaibu a ɓoye ne sun sani. Suna ganin abubuwa dalla-dalla, kamar yadda Sahal ibn Abdullahi Tustari ya ce yana da kyau ga muridi mabiyin shehi ya yi ƙuduri a cikin bin shehinsa cewa shehinsa ya san duk abin da yake aikatawa duka, kama yaral ashiya a fi zujaja, kamar yadda yake ganin abubuwa a cikin gilas, komi yana gani. Yanzu na kaga suna nuna mutane daidai suke da Ubangiji, sun san gaib. Jama'a wannan a littafi yake. Yanzu an daina kage a ce wane ya ce kaza, a ɗauko a cikin littafin a faɗa. Dan in za a magance matsalar a fara ƙone littattafan a garin nan, a yi bikinsu a ƙone su. Kuma suna ganin waliyansu ko zunubi ba sa yi, duk gashi nan a cikin littafansu, zunubi ba sa yi, gashi nan a cikin littafin Rimahu Hibzur Rahim ala Nuhuri Hibzur Rajim na Umar ibn Sa'id al-Futi. Wali yana gafarta zunubi. Wallahi a garin nan an sha zuwa a yi taro, wani ya zo shafa ma kanka ce an yafe ma, duk akwai shi a garin nan, akwai masu yafe zunubi suna nan. A fito da su a yi bayanin cewa wannan ba daidai ba ne, yanzu gaskiya ta zo a yi bayani a ɗora mutane akan Alkur'ani da Sunna. Babban malami jagora a cikin wannan tafiyar shine Ibnu Arabi. A je a karanta tarihin waye Ibnu Arabi a duniyar musulunci, adalci, a ji irin barna da zindiƙanci da ya yi. Mabarnacin mutum iya barna, amma shine shehi babba, a wurinsa ake karɓan duk saƙoƙukan nan gabaki ɗaya. Shi ya taimaka wajen shigar da muggan aƙidu cikin musulunci na barna. Maganganun suna nan da yawa a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, yana nan a kasuwar Kurmi ana sayarwa. Shi Ibn Arabin nan shine yake cewa Iblisa ma ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace Fir'auna ya fi Annabi Musa, ya ce dan Fir'auna ya san haƙiƙa da shi Annabi Musa bai santa ba. Kaga haƙiƙar da mazagin nan mai zagin annabi ya faɗa, ya ce su ƴan haƙiƙa ne, Shine Ibn Arabi yake cewa to Fir'auna ma yafi Annabi Musa, dan Fir'auna ya san hakika, Annabi Musa bai san hakika ba. Kaga abin ya bayyana ko? Duk wanda zai karyata ko ya raddi ya koma cikin littattafan ya ce ba haka bane. Shine kawai. Yanzu ilimi ake bayarwa, an daina faɗa, an daina zagi. Karanto ka faɗa, ka ba wa mabiya dama su je su bincika su duba. Daga cikinsu akai masu cewa ya halatta a nemi istighatha da taimako da wali. Wali in an nemi bukata a je a roƙe shi. Da yawa muna gani akwai wanda suke zuwa su je su tsuguna suna roƙon wani mutum wai shi wali ne. Kuma ga rashin adalci. Yanzu ko a wannan taron zagin da mutum ya sai da ya gama zage ɗari, ya zazzagi ɗariƙar Ƙadiriya, ya zage ta tas, ko kara, ko kara, ai ya kamata ya musu kara, ya zage su tas. Yana nan kuma a cikin littafinsu wani daga cinsu yana ruya cewa wata mata ba ta da lafiya, da tana ɗariƙar Ƙadiriya ne, tana kiran Shehu Abdulkadir, Shehu Abdulkadir. Mutumin yake cewa ni ne na bata ɗariƙar Tijaniya, sai na ce ki daina kiran Abdulkadir, ki kira Tijani. Ta dawo tana kiran Tijani, ya ce sai ta warke. Yanzu wannan ba zagin Abdulkadir ba ne? Shi yasa na ji daɗin maganar da gidan Ƙadiriya suka barranta da wannan mutumin. To kuma bai ƙyale ku ba, ba sunna ya zaga ba, ba izala ya zaga ba, kowa ya zaga. Sun koya mutane kiɗa da waƙa, mawaƙa mawaƙa a wurin nan ba za su irgu ba, suna nan ana musu kambe yadda ake girmama manya-manyan malamai, haka ake kiran mawaƙa a wannan wurin. Jama'a wallahi ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Muna da waƙoƙin mutanen nan da suka yi yafi 40 da suka yi ta cin mutuncin musulunci da addini gabaki ɗaya. Misali daga cikin waƙoƙin nan suna nan, duk wanda yake so ya zo mun sa shi a intanet ya je ya duba ya gani. Akwai inda suka ce shi Shehu shi ya halicci jinnu da insu. Akwai inda suka ce Shehu shine yayi ka kai tun farko. Akwai inda Shehu suka ce Shehu Barhama shine sayyidul anami a waƙa. Wai sayyidul anami? Manzon Allah ne sayyidul anami. Akwai inda suka ce da shi aka kagi duniya da lahira. Shehu wannan Shehu Ibrahim da aka zagi annabi da shi, wallahi a cikin waƙe-waƙen su a zo a kama ni, wallahi tallahi akai ni kotu, zan bada inda aka faɗi wannan abun. Kuna da shi a cikin wayoyinku, duk a garin da aka faɗa ba a musu komai ba, aka ƙyale su, aka zuba musu ido. To gashi nan sun fara barna, sun yi ta'addanci. Akwai inda suka ce shine abin kira idan an shiga wahala. Akwai inda suka ce kai ne ka aiko kowa ya Shehu. Akwai inda suka ce Shehu shine mai bayarwa, shine mai aikowa, shine mai hanawa. Akwai inda suka ce Shehu ubangijin kowa. Akwai inda suka ce Shehu ne farko, ba shi da ainihin wato farkon farko, ba da farko, ba a san farkon shi ba. Ka duba tufka da warwara. Akwai inda suka ce Shehu shi kaunu gaba ɗaya tana tafin hannunsa. Akwai inda suka ce Sheikh Inyas shine uban Allah, kul iyaz billah. Tana nan a waƙa, kowa ya sani. Suka ce kuma sallah damun mutane ake, a ce wai su yi sallah su yi azumi, damun mutane ake. Karatu a je makaranta ma damun mutane ake yi, a sa musu son Shehu, ƙauna, soyayya kawai. Kuma suka yi waƙar lam yalid wa lam yulad, da a garin nan an sani, da an sani. To waɗanda suka fito suka ji wannan abun, wajibi ne mutum ya faɗi albarkacin bakinsa na yaƙa da ƙin waɗannan abubuwan. Don wallahi Allah sai ya tambaye ka idan ba ka yi raddi akan wannan ba. Suna da aƙidu marasa kyau. Babban fatanmu da burinmu a gaya mutane gaskiya. Abu na ƙarshe ya koyan uwana, ga maganganun malamai na duniya da suka yanke hukunci ga mai zagin annabi ko taɓa mutuncin annabi. Ba ni na faɗa ba, ban isa na faɗa ba, amma ga abin da malamai mazowa ilimi suka faɗa akan wanda ya zagi annabi. Muna kira ga gwamnan Kano mai jiran gado da wanda yake kai yanzu, wallahi aiki ya same ku a Kano. Wallahi idan ba ku kashe mutumin nan ba, wallahi sai Allah ya tambaye ku a kiyama ku. Wallahi muna kira ga mai martaba sarkin Kano, ana kyautata maka zato kuma an san kai dan gwagwarmaya ne tun asali. Mu ga aikinka a nan. Waɗanda za a ji tsoron kar a taɓa shi su yi magana sun fito sun ce a kashe shi. Ku fito mana da shi ƙofar fada, a yanka shi, a yanka shi rankin kan rago.
Don ku nuna wa duniya kuna son manzon Allah. Ya Kanawa, mu muna kira, hakkin waɗannan shugabannin ne, shi yasa muka kira su. Da hakkinmu ne da tuntunin mun kammala da shi tuntunin. Amma aƙida ta ƙwarai, ku gaya mutane gaskiya, shugabanni su suke da hakkin su ɗauki doka a hannunsu, tunda muna bin shugabanci. So mun ba ku hakkinku, ga maganganun malamai ya isa gare ku cikin kunnuwanku. Ku sa malamai su bincika muku wannan abubuwan da na faɗa haka ne an faɗa ko ba faɗa ba. Ibn al-Munzir ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai a wannan duniya, ce malamai sun yi ijima'i, ahlul ilmi gaba ɗaya, cewa wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi. Imamu Malik haka ya faɗa, Laisu bin Sa'ad haka ya faɗa, Imamu Ahmad haka ya faɗa, Ishaq ibn Rahuya haka ya faɗa, Imamu Shafi'i haka ya faɗa, Imamu Alqadi Iyad haka ya faɗa. Yace malamai sun yi ijma'i duk duka, duk wanda ya taba mutuncin Annabi, tabawa kawai, ba wai mazagi ba, a kashe shi. Haka Shekul Islam Ibn Taymiyya shi ma ya faɗa, da sauran malaman duniya suka faɗa. Wannan shine saƙonmu, kuma wannan shine abin da za mu isa na saƙon Allah da Usman bin Affan. Ba mu yadda da wannan abin da aka yi ba, kuma mun barranta ga wanda ya wannan da wannan aƙida, mun barranta gare ta. Kuma muna gaya mutane, wannan hotunan da ake sawa ku ƙaurace musu, ku daina liƙa hotunan mutumin nan, ku daina. Ga gaskiya ta bayyana, ba wani tawili. Ɗan tasha ma da yake bakin titi ma ya fito ya nuna cewa bai yadda da wannan abun ba. Kuma wannan shine gaskiya. Ba mu yadda da wannan ba, ba mu yadda da wannan ba, ba mu yadda da wannan ba. Allah kai ne shaida, Allah kai ne shaida, Allah kai ne shaida. Ku ɗau mataki akan wannan. Ba wani dogon turanci, ba wani yawon zuwa kotu, a kira shi a yanke masa hukunci, a ɗau mataki ga wanda ya gayyaci taron gabaki ɗaya, dan ana tauna tsakuwa ne dan aya ta shiga uku. Abu na ƙarshe, muna kira ga hukuma da duk wanda yake da hannu kuma yake da dama ya ja hankali kuma a tsayar da abubuwan da ake yi a garin nan. Bayan wannan wahala da ake ciki da kunci da damuwa, sai gashi kuma yanzu an samu ana bin mu 'yan kasuwa kasuwanni ana kwakwace musu kaya da sunan kwastam. Kayan da ku kuka ba da dama aka tsallake boda, kuka ba wa wani dama ya shigo da su, aka biya, 'yan kasuwa suka biya miliyan 2, miliyan 3 akan kowace kwantina. Ba ku kama su a Maraɗi ba, ba ku kama su a can ba, sai mutum ya sayo kaya ya zo ya kasa a shagonsa yana neman abinci, sai a zo a kewaye a ce an ƙwace. Anya ana neman zaman lafiya? Muna kira ga gwamna, muna kira ga sarki, muna kira ga manyan gari. In kuka bari aka karye kasuwar Kwari, an karye Kano. In kuka bari aka karye Singa, an karye Kano. Ko ma meye ma, a kira su kotu, sai a je a yi ta tattaunawa. Kaddara an karya dokar ƙasa, a kira su kotu. Ba a zo a yi ta ƙwace mutane kaya ko kuma ana neman tada zaune tsaye ba. Yan uwanku da suke kasuwar ainihin wato Kwari, da yawansu suna cikin hali na kakanika da damuwa da tsoro. Wasu ba sa iya fita kasuwar saboda abin da zai iya faruwa a kansu. Akwai cakuɗaɗɗeniya a cikin abin da yawa, amma dai muna so hukuma ta shiga cikin wannan abin, a dakatar da wannan abin na shiga hakkin mutane da kwata. Waye bai san halin ƙasar nan ba? Waye bai san rashin gaskiya da ake a ƙasar nan ba? Shi da ya zo zai kama kayanka, shi ka bashi cin hanci ka shigo da kayan, kuma ya biyo ka ya ƙwace a gida. Tilka idan kismatun diza, wannan ya zama zalunci. So ya kamata a yi ƙoƙari a tsare mutuncin Kano da darajar Kano. Kuma 'yan kasuwan nan suna ƙoƙari daidai gwargwado, ko ba komai yawan kawo kayan yakan sa kayan ya sauƙi, al'umma su samu su siya. Muna fatan don Allah a duba wannan abun duba na basira, kuma ƙungiyar kwastam, kamfanin kwastam, a tsaya a duba wannan abun duba na basira, dan kada a tayar da wata karaya arziki ga wasu. Allah ya ganar da mu. Allahumma a'idh al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa ami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
اليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.